Husna Maganaɗisu kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dariya da Harun da sauran jama'a suka ƙyalƙyale da shi ne sa ta yi shiru ta zuba musu ido. Wato suna taya ta murna ta iya turanci, sai ta mata ƙyalƙyale da dariya. Ɗan sanda ya kalle ta, ya ga fuskar nan ta sha hoda da man baki. Girgiza kai ya ce, "In kika ƙara yin turanci kaina zai iya buga. Me kuma Kems, baki zuwa boko ne?" Gyara zama ta ce, "Au, dama kana jin Hausa ka wahalar da ni?" Girgiza kai mai gari ya ce, "Irin wannan ranar nake jiya miki Husna, gashi tun ba kai ko ina bikin fara fuskantar matsala. Wallahi ko ni da bana jin turanci na fahimci zancen naki ba shi da zanin ɗaura. Kems ya fi komai yawa a cikin maganar, kuma dan iskanci Hausan ce kika juya har da wani kwalas, wato a zuwan ke turanci kika yi ko?" Ta ce, "Wallahi gwamma ni tunda na san kam ma." Harun ya ce, "Madan Kems." Mai gari da ya kawo ƙarshen matsalar tare da tabbatarwa 'yan sanda irin hakan ba za ta sake faruwa ba. An yi wasu iya su faɗa kan su dinga bin doka da oda. Cikin tsokana ɗan sandan ya ce, "Za mu ce da wannan yarinya saboda ta ci mutuncin turanci." Ai bai ƙarasa ba. Ta ji durowar Husna a gaban shi tana kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi bawan Allah ka rufa min asiri, ka tausaya maraici na, ni marainiya ce, kuma wallahi zan fara tsoron Monday Monday ɗin nan tunda an ce kowa na tsoron sa, ka tausaya min dan Muhammadu Rasulullahi. In ka tausaya min Allah zai ji kanka, tun baka mutu ba ka tausaya min kaji." Ya Harun ya ce, "Wallahi ƙarya take, ba marainiya ba ce wallahi." Kuka sosai Husna take. Magari ya ce, "Za a ƙyale ki amma da sharaɗin zaki alƙawarin zuwa boko da kuma daina wannan ɗabi'ar ta sawa mutane ido da gulma. In kika yi alƙawari to zan sa baki a ƙyale ki." Ta ce, "A bar wannan magana, ni ba na son boko, ita kuma ai wannan ɗabi'ar a jini yake, wallahi ba zan iya bari ba, amma na yi alƙawarin ni ma zan fara tsoron Mondays ɗin." Mai gari ya ce, "To ku tafi da ita." Ai bai ƙara ba Husna ta ruga da gudu ta suka ƙyalƙyale da dariya. Mrs. Ruben ya ce, "I like this girl, please in ta dawo a ɗauko min ita station, ita za ta yi entertaining ɗinmu." Sauran 'yan sanda suka jinjina kai. Wannan kenan. Ita ko wasu na gudu take iya gaskiyarta tana kaiwa daidai gidansu, gidan su Rahane, ta gansu Baba Saratu da babban akwati sai kwanuka. Tsayawa ta tana kallon matan su uku. Bayan duk sun shiga gidan aka shimfiɗa musu tabarma aka gaggaisa tare da basu ruwa. Bayan sun sha ruwa, Lare ta ce, "Zara'u, kulle ƙofar nan gudun annoba ta shigo mana gida." Zara'u ta ce, "Ai kuwa dai dan zuwa za ta yi kamar an kira ta. Gashi so ake ai komai cikin sirri a rufa juna asiri. Tunda kaddara ya riga ya fata, ciki ya shiga kafin aure." Babu ɓata lokaci aka fara duba kayan cikin akwatin. Atamfa ne guda biyu, sai takalmin roba different design guda biyu. Shi ma sai fan guda ɗaya, brazier ɗaya da jan baki, sai gazar da turare. Iya Lare ta kalli Baba Saratu ta ce, "Me zan gani haka sai ka ce auren bazawara, zannuwan fa duk ƙanana ne. Haba Saratu." Baba Saratu ta ce, "Haba iya Lare, sai ka ce baki san komai ba, bikin nan fa babu shiri za a yi shi. Ki ɗauka wannan auren rufa juna asiri za a yi tun kafin cikin Rahane ya fito mu shiga uku a wannan ƙauyen, amma aka tsaya maganar kaya, yaushe za a yi a wuce wurin kuma?" Zara'u ta ɗaga pant da bra ɗin da yake ita 'yar boko ta ce, "Amma gaskiya baba da an ƙara mata underwear ɗin nan." Ji suka yi an duro daga bishiya da suke zauna a inuwarta. Ita Zara'u ma guduwa ta yi don ta tsorata, Baba Lare ko dafa ƙirji ta yi. Kallon kayan da ta ce, "To ke Zara'u, me kuma dawiyar saboda in ji daɗin ƙarar da labarin?" Baba ta dafe ƙirji ta ce, "Don girman Allah magana ɗi su kar wannan magana ya fita. Ƙauriki ce fara hani, in aka sani za a tsangwame ta." Magana ɗi ta ji take zuciyarta kamar zai fito tsabar buga, domin ji take ƙwaƙwalwarta ya kasa ɗaukan wannan gulma. So kawai take ta ganta a gaban Baffa. Ta ce, "Wallahi ni na muku alƙawari riƙe wannan sirrin, na yi ƙarya. Dan haka cutarwa ne a gare ni, wallahi ba zan iya bacci ba. Ni dai a faɗa min menene dawiyar dan in ji daɗin ƙararwa." Zara'u ta zo da gudu ta ce, "Ubanki zan ci wallahi, ta inda ko magana ba za ki iya yi ba, sai kin yi jinya sai bayan bikinki." Ai bata gama magana ba suna ta bar wurin a sittin. Gudu take sosai ba wai dan Zara'u na binta ba. No, sauri take kar gulmar ya wuce kanta kafin ta kai ta. Tana ko zuwa ta tarar da mai gari da Malam Sani da matar shi. Sai sharɓar kuka take ta ce, "Wai a ce sanda muka tara ‘ya'ya sannan Sani zai sake ni, haba mana a duba lamarin nan." Ganin wata gulman ya sa ta laɓe bayan bishiyar da mai garin ke zama, dan dukkansu ba su lura da ita ba. Mai gari ya kalli Sani ya ce, "Ba zan maka dole ba, amma ku sasanta saboda yaran da ke tsakaninku." Malam Sani ya ce, "Na riga da na yanke shawara." Mai gari ya kalli maman Basiru da ke kuka ya ce, "To kin ji ya ce ya gama magana, ni me zan ce?" Ji suka yi an ce, Kai ko kake da abin da zaka ce, ai cewa zaka yi raba gadon shi ya bata nata. Ai ko banza tana.
Ai ko banza tana gadon shekarun da suka yi tare da shi, dan iskanci me yasa bai saka ta batun tana da ƙuruciya? Sanda ya gama da ita ya maida ta kwarkwar, babu sauran romo tare da ita, zai ce zai sake ta, to bai isa ba wallahi. Mai gari saboda Haula ne fa zai saki matar shi fa da suka daɗe tare. Kawai a raba shagon shi biyu a bawa maman Basiru da wasu abubuwan da ya mallaka. To sai Malam Sani ya fara zufa domin Husna ta san sirrin shi, da yake kuma ba shi da ilimin addini sai ya ɗauka da gasken ne za a raba gadon nashi. Ya ce, mai gari, a yi min afuwa, za mu koma mu sasanta, daman saki ɗaya na mata. Dariya ya suɓuce wa maman Basiru. Husna ta ɗaure fuska ta ce, kuma na ji ka wulaƙanta ta, ka wulaƙanta ta ko ka muzanta ta, wallahi za ka san ka zo duniya. Ba hana ka aure ba, amma kar ka yadda ka wulaƙanta na gida. Ya ce, insha Allah zan gyara magana ɗisin mu. Godiya maman Basiru ta yi, amshi yaron hannunta, suka juya za su tafi. Suka ji ta ce, duka haɗo min 50-50 a nan. Shi dai mai gari bai ce komai ba, don inda sabo ya saba da halinta. Malam Sani ya miƙa mata 100, zama ta bayan sun wuce, ta zayyana mishi labarin Rahani. Aiko a take sa aka je aka kira mahaifinta da mahaifin Idi. Ita ko bayan ta bashi labarin shiga ta ba iya labarin, daga nan ta gidansu. Nan ma shafa musu labarin ta, daga nan ta tafi gidan su Hafsatu. Wannan kenan. Zaune suke a gindin bishiya suna jin novel. Duk suna tafi mai da hankali. Sosai suna ta mai da hankali kan littafin da suke saurare. A lokacin da ake faɗan kyau ɗin star ɗin kuwa rufe ido ta tana ayyanawa a ranta. Aiko ana gama ta saki wani razanannen ihu da ya saka Hafsatin sakin wayarta ta ce, lafiya ko Husna? Husna ta ce, ina lafiya, na ayyano wa kaina aljana ni Husna. Tsaki Hafsat ta yi ta ɗau wayarta tana cewa, to dole sai kin ayyana ne, ke dai ki ji kawai. Hadiye miyo Husna ta gyara zama ta ci gaba da sauraro. A lokacin ko da aka sanar da star ɗin littafin tana asibiti, idanun Husna ya cika da ƙwalla, ƙiris take jira ta fashe da kuka. Haula ce ta faɗo kamar wanda aka jeho daga sama ta ce, me ke faruwa? Ba dai Umairan ta mutu ba? Kukan da Husna ke makalewa ya sabace mata cikin kuka ta ce, in ko ta mutu wallahi sai an biya ni kuɗin daras ina, wallahi kin ji na rantse, in ba haka ba za mu yi kutumar da mutum. Hafsat ta ce, ke da Allah ba ta mutu ba, marubuciyar ce ke son wasa da hankalinmu. Ta ce, in ba don wani abun ba wallahi da sai na. Hafsat ta katse ta ce, ni ba na son surutun ki, gashi na yau ya ƙare, ki ka kuɗin data a siya a yi downloading wani. Wasu da ta kankance ido ta ce, wani ban gane ba, jiya 200 na ba da, amma yau ana maganar wani daras ɗin. Su masu daras ɗin ba su da imani ne ko ba su san neman kuɗin da wahala ba? A gaskiya na fara gajiya, ina ga zan haƙura zan yi da wannan novel ɗin. Dan na lura tsirara suke son su yi min wallahi. Haba, kullun siyan daras, kullun siyan daras ya ishe ni. Tunda dai ba huruf ba ne ba balle husnul muslim, na je in rungumi salati ma. Ganin fara gaske ba ba da za ta yi bai sa Hafsat kwantar da murya ta ce, ke ai wazo ɗaya kawai zaki ba da. Husna ta ce, ba ni da shi wallahi, haba akwai cuta a wannan zancen daras ɗin wallahi. Hafsat ta ce, kenan baki son jin ƙarshen labarin ko Umairan ya mutu ko tana raye ko? Ta ce, Umaira ɗin ta ci kutumar gidansu, wallahi ba na son jin ƙarshen labarin ma. Haula ta amshi waya tana kallon pics a status. Husna ta leƙa kai cikin wayar. Hoton ƙawar Hafsat ce a status ɗin. An sa mata emoji na kuka. Ai sai Husna ta fara salati ta ce, rasuwa ta yi? Hararta Hafsat ta amshi wayarta ta shige gida ta bar su tsaye. Husna ta miƙe ta ce, sai mu san na yi ko tunda ba a nan aka ɓoye cibiyar mu ba. Haule ta ce, mu je daman layin ku zambe. Tafiya suke, Husna na ɗan rawarta da tsalle-tsallenta tana waƙa. Ta ji an cakumo mata wuyar riga. Ƙara ta saka ta ce, Haule lafiya dai ko? Ai sai ki kashe ni. Wanka mata mari Haule ta ce, dan ubanki me yasa kika hana na Sani ya saki matarsa? Husna ta fizge jikinta ta ce, ke me haka? Ni fa bana son dambe. Ke ko kunya baki ji ba? Kina son ya saki matarsa saboda ke? Ga ki au gold ko? To ki sani duk abin da ke wata ke ma sai an yi miki. Wannan shine matsalan mata. Duk inda aka ga mace na kunci da bacin rai, to in an bincika za a ga hannun mace yar uwarta. To wallahi tun da wuri ki dawo hayyacinki, domin bulala da ya zane uwar gidan wata rana shi zai zane amarya da shi. Duk wata wawiyar mace da ta shiga daji ta nemo wa mijinta bulala dan ya zane yar uwarta mace, to ta sani boyewa zai wata rana ya zane ta ita ma da shi. Afsace Haula ta ce, ke wawiya jahila, ni ban tambaye ki wannan ba, sai shegen magana da surutun tsiya. Wallahi sai na ci ubanki ta inda ko gobe in an ce ki sake min abu makamancin haka ba za ki ƙara ba. Marisa take son kaiwa Husna, ta yi saurin dakatar da ita ta ce, wallahi kina taɓa ni zaki da na sani, domin ina tabbatar miki har gida Malam Musa zai biyo ki ce ya fasa auren ki.
Kar ki manta, duk na san sirrinki. In na faɗa mishi abin da kike zuwa yi a unguwar Sare, zai kyamace ki. Da a ce na yi niyyar ɓata wannan auren da na yi, amma na gan babu kyau. Ba kyau ɓata aure, shi yasa na bari. Amma tun na ga baki da tausayi kuma babu alkhairi a ranki, so yake ki kuntata yar uwarki mace, to in ina raye ba zan bari ya aure ki ba wallahi. Dafa ƙirji Haula ta ce, la ki haƙuri Husna, wallahi zan haƙura mu zauna lafiya. Ai ban san kin san ina zuwa aikata lalata a unguwar Sare ba. Husna ta taɓa baki ta ce, babu abin da Husna bata sani ba a garin Gulu. Tana gama magana ta ruga a guje. Haula ta bi ta da kallo tana ɗaura hannu a ka. Wannan kenan. Girki suke, mama da Umma na gefe suna hirarsu kamar baki shiru ba abin sha'awa. Mama na cewa ya kamata dai a san na yi, wallahi yarinyar nan ba ta da nutsuwa fa. Girma take shekara 17, amma shekara 17 fa ba wasa ba. Tunda ta nuna ba za ta yi boko ba, sai Garbatin ya fito su yi aure kawai, ko mutane sa huta da wannan halin nata na gulmace gulmace. Wai a ce in gari ya waye har rana ya faɗi tana yawo a gari neman gulma. Zama ta gefen ta kicin kicin da ido ta ce, mama, yanzu in na fita Garbati a matsayin mijin da zan aura ba za ki mun faɗa ba? Mutum da duk baya cikin hayyacin shi, gashi nan dai sai uban tsami ga warin baki, minti 2 in yayi in na da Garbati wallahi ranar wuni zan yi da kumburarren ciki. Ina ga kuma mun yi aure. Ina zan iya? Wallahi ba zan iya ba. Ina tabbatar muku a ran da kuka kai ni ko kwana ba zan yi ba, za a ɗauki gawata. Katsai ta Umma ta ɗauki takalmi ta halba mata. Da sauri suna ta kauce. Umma ta ce, ko kina so ko baki son aure za a miki, wallahi na gaji da wannan halin naki. Wasu na aure zan miki mu huta, yan gari ma su huta dan iskanci. Daman kin san baki san Garbatin, me yasa kike bashi wahala? Daga hannu suna ta ce, a'a wallahi ni ba wahalar da shi nake yi ba. Taimaka mai fa kawai nake yi, muna ɓata wa juna lokaci kafin Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ga maza a Lobel ina saurara, sai in zo in wani bige da auren wani Garbati, sunan shi ko daɗin ji babu. Umma za ta yi magana suka ji muryar baba ya ce, kuma ko kin ki ko kin so wallahi tallahi da Ummi za a haɗa bakin ku. Da Ummi za a haɗa bikin ku. Dan ban ga dalili ba Ummi tana matsayin ƙanwarki ta riga ki yin aure ba. Ta ce ni na yarda, amma a samo min mijin Lobel miskili mai hanci har baka kuma fari sal kyakkyawa, dan inda nake bakan nan in na auri Garbati to in na haihu ina ga firgita zan yi, dan na san yaron ba zai yi kyawun gani ba sai muni. Dala ni dai a rufa min asiri. Miƙewa ta da gudu ta bar gidan ganin baba ya ɗauko sanda, amma kan ya ƙarasa har ta fita da gudu. Tsaki ya ce za ki sha mamaki wallahi. Tana fita zagaye unguwan ta neman inda gulma yake, amma garin tsita kan yasa ta tafi gidan baffa ta tarar da shi da kawo Madu a ƙofar gida suna hira da mai gari. Ko mata ta lafiya tana jiran jin hirar da za su yi. Sai ji ta kawo Madu ya ce, ai ba sai kin ɓoye ba magana ɗisu, ai gwamma ki fito fili a yi hirar da ke. Fitowa ta ba kunya ta ce, ashe ka ganni? Ya ce a tun ɗazun na sa ido na ga ta inda zaki ɓullo. Zaman kotai ta jawo abinci ta fara ci. Shi ko kawo ci gaba da hirar shi yake, ya ce shi ne fa na ce ko ita Saude zan aura in bar Haliman tunda ita Saudan mijinta ya rasuwa yayi ko ya kai bai ƙara ba. Wasu ta ce da ko ka aikata babban kuskure babba Madu, me zai kai ka auren macen da mijinta ya rasu? Ai gwamma wacce rabuwa suka yi da mijin nata. Yace saboda me? Gyara zama ta ce ita ba macen da mijinta ya rasu ba a mata daidai, ba za ta cire tsohon mijinta are ba, kar ma a ce faɗa ya haɗa ku, nan za ta nuna maka mijin nata na da baya mata haka. Kai baka da kwanciyar hankali, ita ma haka. Ita kuma wacce rabuwa suka yi da mijinta ko ba komai ta koyi darasin rayuwa a gidan tsohon mijinta, kuma za ta girmama ka, musamman wadda daddawa ce sanadin sakin, ai za ka ganta kamar ma ta maka sujada. Kawu ya ce sannan magana ɗisu, ke ya kika san hakan? Ta kai lomar tuba ki ta ce ai kawu ita wacce mijinta ya rasu da abu ya faru za ta fara kuka tana cewa Lawali Allah ya ji kanka, Allah ya sa ka huta, ni tunda nake da kai hakan bai taɓa faɗuwa, bai taɓa haɗa mu da kai ba. Ko fa ka bibiya da Lawalin ke raye ba irin cin kashin da bai yi mata ba, maimakon da Allah ya masa ya tsayar da ita ta kwantar da hankalinta gidan sabon mijinta tana bin shi da adda, ina ba za ta yi hakan ba, sai hakan ya zama mata abin riƙewa wajen makirci. A jiya zuciya kawai sauke ce magana ɗi su ikon Allah. Amma su ma ya kaddara ce ta raba su da mazajen nasu. Ta ce ai da man kaddaran ce, kar ka haɗa da Ubangiji, ni na isa in ce ba kaddara ba ce ba, kawai dai na faɗa maka gaskiya ne kawai. Babba zai magana suka ga mutane na gudu suna barin gidajensu cikin tashin hankali. Miƙewa babba ya ce Malam Aminu, me ke faruwa ne? Ya ce tsinannun mutanen nan ne suka kawo mana farmaki, yanzu aka kira ni suna unguwar Sare.
Ai miƙewa wasu na tana zara ido ta ce, "Farmaki fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Asma'u." To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.